بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي الله تعالى عن أصحاب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bamu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka, karatun littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alqadi Iyad bin Musa, a daidai wannan mahalli mai albarka, wato ko na ce wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar, Niamey Saye, cikin jami'ar Musulunci, Jami'atul Islamiyya bin Niger. Yau muna Asabar, 6 ga watan Ramadana, hijira Annabi sallam daga Makka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan March 2024 miladiya Annabi Isa. Bismillah.
وروي عن عمر رضي الله عنه أنه قال في بعض كلامه.
An rawaita daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, cewa ya faɗi a cikin sashin wasu yankuna da kazantukansa.
بأبي أنت وأمي يا رسول الله.
Yana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce fansar mahaifiyata da babana a gare ka, a kanka ya Rasulullahi.
لقد دعا نوح عن قومه قال.
Wato da yawa sahabbai zaka ji sun ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Wannan shine ƙarshen martabar soyayya. Ma'ana zan ba da babana, zan ba da babata akan na fanshe ka ya Rasulullahi. Ma'ana da wani da ƙuda ya taɓa ka ya Rasulullahi, gwanda kisan babana da babata. Zaka ji sahabbai suna faɗin wannan, wannan yana bayyanar da soyayyarsu. To shine yake cewa bi abi anta wa ummi ya Rasulullahi, fansar mahaifiyata da babana akan ka ya Rasulullahi. Lace laqad da anuhun ala qaumihi, haƙiƙa annabi Nuhu yayi wato addu'a ga mutanensa.
قال.
Yace
رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Faƙala, sai wato Allah yake faɗi cikin harshen annabi Nuhu yake cewa rabbi la tazar alal ardi min al kafirina diyyara. Ya Ubangiji, hakka bar wani wato gida a ban ƙasa daga cikin gidajen kafirai baki ɗaya, Ubangiji duka a shafe su. Sabida menene? Sabida annabi Nuhu alaihi salam yayi da'awa, yayi da safe, yayi da rana, yayi da asuba, yayi da yammaci, yayi da'awa babu dare babu rana. Amma mutanen da suka yi imani da shi mutane ne waɗanda suke ‘yan ƙalilan, ba su da yawa, ba su kai a duba su ba. Ya kai ya kawo, yakan yi wa'azi a yi mai duka, a je a cillar da shi wato bayan gari. Wannan ruya ce ingantacciya. To irin wannan wahalar da ya sha, ya shekara wato 950 yana da'awa, amma abin da Ƙur'ani ya bayyana, mutane ne ‘yan ƙalilan suka yi imani da shi. Wasu sun ce ba su fi 300 ba, wasu sun ce ba su fi 80 ɗin ba, a shekara 950. Ƙarshe da ya ga duk ba za su yi imani da Allah ba, sai ce to rabbi la tazar alal ardi min al kafirina dayyara. Ya Ubangiji, ka a bar wani gida na kafiri a ban ƙasa, a rushe shi. Shine Allah ya saukar da ruwa ta ƙasa, Allah ya saukar da ruwa ta sama. Sai aka yi ruwan tufana, sai aka halakar da ƙasa baki ɗaya.
ولو دعوت علينا مثلها لهلكنا من عند آخرنا.
Da kaya addu'a ya Rasulullahi a kanmu kwatankwacin wannan addu'ar, la halakana, wallahi da an halakar da mu min inda akiri na har zuwa ƙarshen mu, wallahi mu shafe mu za a yi. Nake faɗi cewa faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki cikin suratul Tauba, Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, har zuwa ƙarshen da Allah yake cewa fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Cewa fatarabbasu ɗinnan da Allah yake faɗi, ku jira ni in kun fifita son iyayenku da matekunku da ƴaƴayenku da dukiyoyinku da dukkanin abubuwan da kuke tsoro na duniya da kuke tarawa da gidajenku akan soyayya Allah da manzon Allah, kuka fifita waɗannan abubuwan akan son Allah da manzon Allah, to Allah ya ce fatarabbasu, ku jira shi. To wani kun san wani jiran Allah za ku yi? Kun san ya kalar jiran da za ku yi Allah ya zo da abin da zai zo da shi lamarin nasa, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har ya zo da al'amarin nasa. Wani al'amari ne? Wani al'amari ne fa da mutanen Annabi Nuhun nan suka yi magana, suka ce Allah ya zo da abin da zai zo da shi, mu ba za mu bi ka ba. Sai Allah ya kece musu ruwa ta sama, Allah ya kece musu ruwa ta ƙasa. Wani al'amari ne da Adawa da Samudawa fa suka ƙi imani, suka ƙi sallama, aka turo iska ta ya galgala su. Wani al'amari ne da mutanen Annabi Lutu suka ƙi su ba Allah, aka turo mala'iku suka yi wa ƙasar juyin waina. To ka san kishin da Allah yake wa manzan Allah ya fi kishin da Allah yake wa wato Nuhu, ya fi kishin da Allah yake wa Lutu, ya fi kishin da Allah yake wa Shu'aibu da sauransu. To ga kuma abubuwan da ake yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, muje. To shine Sayyidina Umar yake cewa da kayi addu'a a kanmu kwatankwacin irin addu'ar da Annabi Nuhu yayi akan wato mutanensa, to wallahi da an halaka mu har ƙarshen mu.
فلقد وطئ ظهرك.
Haƙiƙa ya Rasulullahi, sun yi maka abin da suka yi. Wasu abubuwan ba a fassara su kwabo da kwabo. Wuɗa'a takawa, zaharu, zaharu baya. To zaharuka damirin yana komawa zuwa sallallahu alaihi wasallam. To sun yi wa abin da suka yi akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na cutarwa.
وأدمي وجهك.
Kuma sun jinin ta fuskan manzan Allah, ba abin da ba su yi ba.
وكسرت رباعيتك.
Kuma sun ɓalla harshen haƙorin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na gaba.
فأبيت أن تقول إلا خيرا.
Ya sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙi da ya faɗi komai akan wa'innan al'ummar tasa, sai face alheri ma da ya faɗi akan su.
فقلت.
Sai ya ce,
اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون.
Allah ka shiryar da al'ummata, domin wannan al'ummar tawa ba su kasance sun yi sani ba, ba su sani ba.
قال القاضي أبو الفضل.
Wannan hadisi Imamu Suyuti ya fitar da shi a cikin Manahil, hadisi na 169.
قال القاضي أبو الفضل وفقه الله.
Alƙadi ba Abul Fadli radiyallahu ta'ala anhu wa Allah ta'ala ya ce,
انظر ما في هذا القول من جماع الفضل.
Ka duba ma fi hadal qawli, abin da yake cikin wannan zance, min jima'il fadli, na daga abin da Allah ya tattare na falala.
ودرجات الإحسان وحسن الخلق.
Da kuma darajoji mabambanta na kyautatawa da kyautayi, wa husnul khulqi, da kyawawan ɗabi'a irin ta shugaba sallallahu alaihi wasallam da tausayinsa akan al'ummarsa.
وكرم النفس.
Eh, da kuma girmama rai, sanin girman rai da girmama ran kanta.
وغاية الصبر والحلم.
Da tsantsar kaiwa matuƙa cikin haƙuri da juriya na Annabi sallallahu alaihi wasallama.
إذ لم يقتصر صلى الله عليه وسلم على السكوت عنهم حتى عفا عنهم.
Har dai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai takaitu ba ga shiru kawai, har sai da ya nemi musu afuwa. Kaga sun yi mai abin da suka yi mai na cutarwa, sun yi mai rotsi a fuskarsa, sun ɓalla mai haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da waɗannan abubuwan da suka yi manzo Allah, ma manzo Allah bai dube su ba. Ce Allahumma gafir liqaumi, Allah kai wa al'ummata gafara, fa innahum la ya'lamuna, ba sani ba cewa su ba sani ba. To manzo Allah bai takaita da shiru ba, har sai da ya neman musu afuwa.
ثم أشفق عليهم.
Sannan ya bayyanar da wato rangwamansa gare su.
ورحمهم.
Kuma ya ji kansu.
ودعا.
Kuma ya musu addu'a.
وشفع لهم.
Kuma yi neman musu ceto.
فقال.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa:
اغفر أو اهدي.
Allahumma gfir, Allah kai musu gafara, au ihdi, ko kuma Allah ka shirye su. Allah kai musu gafara ko kuma Allah ka shirye su. Eh, duk ya zo a cikin riwayoyin.
ثم أظهر سبب الشفقة.
Sannan shugaba aka bayyana, shugaba sallallahu alaihi wasallam ya bayyana dalilin da ya nemi musu ga rangwamen ma, wa rahamati, da rahama.
بقوله.
Da faɗinsa:
لقومي.
Ga mutane na. Allah kai gafara ga mutane na, ko kuma Allah ka shirya da mutane na. Dalilin neman gafara saboda su jama'a, annabi ya jingina su ga shi. Eh, shi kuma Allah ba abin da yake duba sai annabi kawai. Duk abin da na annabi ne shi Allah yake duba. Eh, shi isa ka kasance na annabi, ka kasance na mutanen annabi. Eh, kar ka sake baka kasance haka ba. Duk inda kake a ce maka na annabi, in an ganka kuma a ce maka na mutanen annabi. Ba a san ka da kowa ba sai annabi, ba a san ka da kowa ba sai mutanen annabi, ma'ana masoya annabi. An gane ko? Isa mun gode da Allah ya ba mu gausu lokaci barhamu a zamani. Mu je.
ثم اعتذر عنهم بجهلهم.
Kuma ya neman musu uzuri, ya nemi uzuri gare su bi jahalihim, da rashin sanin su. Fa innahum, yawwa, to fa qala, yace:
فإنهم لا يعلمون.
Domin cewa su ba su sani ba.
ولما قال له الرجل.
Yayin to an shiga wata magana, kaga wannan ya isa ya bayyana maka ma'anar alhilmu wal ihtimalu wal afu was sabru da aka faɗi a cikin wato farkon babun. Ka gane, dama ya ce ma'al qudrati, abin da kake da iko kamar yadda wato martani a kansa, amma ka danne ranka, ka kame zuciyarka, kai tasarrufin kanka bisa wannan. To wannan yana tabbatar mana, kaga duk da suka yi wa shugaba abin da suka yi mai, suka yi mai rotsi, suka yi mai abin da suka yi mai, suka ɓalla mai haƙori, suka yaƙe shi, suka yi duk abin da ba abin da ba su yi ba, suka yanke mu'amala da shi. Amma ƙarshe shugaba me ya ce musu? Ya ce Allah ka shiryar da al'ummata. Sai mai tausayin shugaba ma ya ce al'ummar da suka cuce shi, suka zalunce shi, manzo Allah ya ce wannan al'umma ta ce fa. Kaga in kai ne kwa daga ranar wayannan mutanen ya kaga sun zama abokan gaba, eh, ta uwa ta uba ma kuwa. To Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu sufantuwa da su da ɗabi'u na shugaba sallallahu alaihi wa sallama. Je.
ولما قال له الرجل.
Yayin da wani mutumi yake faɗi gare shi sallallahu alaihi wa sallam: Eh, kai adalci.
اعدل. فإن هذه قسمة ما أريد بها وجه الله لم يزده في جوابه أن بين له ما جهله.
To wannan wanda ya ce ya Rasulullahi kai adalci, domin a cikin wannan rabon naka baka nufi zatin Ubangiji ba a ciki. Wannan shine Zulhuwaisar, baban Wahabiyawa, baban Taimiyawa, baban Izalawa. To shine ya faɗi wannan. Duka ta tsatson suka fito, ya ce ya zo ya gaya wa manzo Allah, manzo Allah ya rabu, ya ce ya Rasulullahi da akwai sake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma duk da abin da ya faɗi wannan, manzon Allah lam yazidu fi jawabihi an bayyana lahu ma jahilahu. Manzon Allah bai ƙara da komai daga jawabinsa ba face an bayyana lahu ma jahilahu, cikin bayyana mai abin da ya bayyanawa gare shi abin da ya jahilta.
ووعظ نفسه.
Kuma ya gargaɗi wa kansa.
وذكرها بما قال له.
Ya faɗakar bisa abin da yake faɗi sallallahu alaihi wasallam.
فقال.
Ya ce: Kai canka.
ويحك. فمن يعدل إن لم أعدل؟
Shin wai in ni shugaban halitta, shugaban farko da ƙarshe, adalcin duniya da lahira, in ban yi adalci ba waye zai adalci?
خبت وخسرت.
Manzo Allah ya ce kibtu, ka taɓe, wa kasirtu, ka asara.
إن لم أعدل.
In ban yi adalci ba.
ونهى من أراد من أصحابه قتله.
Kuma manzon Allah ya yi hani da ɗaya daga cikin sahabbansa da ya yi nufin kashe shi, tsakanin Sayyidina Umar ko wato Khalid bin Walid. Ɗaya daga cikin su ya taso zai sare mai kai. Sai manzo Allah ya ce ku bashi, ku bashi, ku bashi. Ka ji fa. Allah kamar ya ce zai kashe shi ko ya kashe shi. Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance.
منتبد تحت شجرة.
Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alhali shi shugaban mu Annabi sallallahu alaihi wasallam muntabizun tata shajarati, yana mai ya gama da manzon Allah a nufinsa. Sai ya tunaninsa manzon Allah bacci yake, shi kuma manzon Allah tanamu ainayya wala tanamu qalbi aw yanamu qalbi, idanuwansa suna rufuwa amma zuciyarsa ba ta taɓa fakuwa ba da ɗai. Sai da Gauras bin Haris ya zo kan shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sai ya buɗe ido kawai, sai Gauras ya kaci da Annabi Muhammad Rasulullahi. Sai shine Gauras yake cewa to manyan da uka minni, yau waye zai hana ka da kabari na, waye zai kuɓutar da kai? Shin kana da mai kuɓutar da kai? Sai manzo Allah ya ce Allah, ai mai kuɓutar da ni Allah ne.
فسقط السيف من يده.
Sai wato takobin da Gaura take hannun Gaurasu sai ta waɗi daga hannunsa.
فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم وقال:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallam, takobin tana faɗuwa daga hannun Gaurasu bin al-Haris, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riki takobin nan ya ce:
من يمنعك مني؟
To kai Gaurasu bin al-Haris, waye zai kuɓutar da kai daga bari na yanzu nan kuma?
قال:
Sai Gaurasu ɗan Haris ya ce:
كن خيرا آخذ.
Ka kasance, ka kasance ya Rasulullahi khaira akhizin, mafi alkhairin ruƙo, ruƙonka mafi alheri, ba wani ruƙo mai alheri a duniya sama da ruƙonka ya Rasulullahi. Da haka ruƙonka ba iƙawa bane, ruƙonka ba azaba bane, duk wanda ya zo hannunka ya tsira, kuma duk wanda ya fake da kai ya tsira. To yanzu ni ma na fake da kai.
فتركه.
Sai wanzan Allah ya rabu da shi, wa afa anu, kuma ya yafe mai.
فجاء إلى قومه فقال:
Sai ga wasu ya tafi ya koma zuwa mutanensa, sai ya ce:
جئتكم من عند خير الناس.
Na zo muku daga wajen mafi alherin mutane baki ɗaya. Daga nan Gaurasu ga baki ɗaya al'ummarsa suka zo suka sallama, suka